Kai jama'a, kimanin mutane 2,000 ne suka rasa ransu a yayin ƙetarowa daga ƙasar Libya domin shigowa cikin Turai a shekarar 2022. Wasu jirgin ya kifa da su, wasu kuma jirgin bai kifa da su ba amma sun san kare kafin su shiga gari. Wasu kuma wanda Allah ya suna da rabon shan iska a gaba, sai su Turawa su je su ceto su a cikin ruwan nan kafin su mutu. A satin da ya gabata kwa sai da aka ceto mutane 232 wanda jirgin su ya nutse. Wasu da su daga cikin su. Waɗannan fa duk bayanan da ake waɗanda Allah ya sa a gansu kenan. Wasu idan suka biyo cikin ku wannan tekun, idan suka mutu, idan ba su ƙaraso ba, to an san sun mutu kenan akan hanya, domin babu wani ɗaukan number ko wani statistics da ake, kawai tafiya suke barkatai. Waɗannan kaɗan daga cikin waɗanda aka ceto ne jirgin su zai nutse. Su ma kafin a gano su, wasu sun mutu. A 2018 a lokaci ɗaya mutane 1,500 jirgin su ya nutse suka mutu a cikin ruwan, kun gani. Wannan abin fa akwai wanda suke ɗaukan jarirai ma. Kun ga wannan jaririya ce 'yar wata 6, a 2022 ɗin nan sai da aka bi da ta cikin ruwan nan ta sankare ta mutu. Kai tsaye daga United Nations Refugee Agency, gashi nan. Kun gani, sun ce a shekarar da ya gabata mutane 3,201 ne aka gano wanda suka mutu akan hanya daga Libya zuwa Europe. Gashi nan 1,000 da 'yan kai a 2020, 2019, gashi nan 2,000 da 'yan kai a 2018. Har yau, har gobe, har jibi akwai wanda suke biyo ruwan suke ƙetarwa. Kuma ba yau ko 'yan ƙasa ɗaya ne kawai ba suke yi ba, ai duk 'yan Afirka ne suke bi wannan hada-hada su biyo wannan hanya. Idan har zan ba wanda yake shirin shigowa Turai ta ruwa shawara, zan ce masa kada ya biyo, domin zaka iya mutuwa a cikin wa 'yan uwanka, 'ya'yanka da kuma iyalanka asara baki ɗaya. Sannan kuma bugu da ƙari, kai ma zaka iya shigowa ta jirgi, idan ka shigo sai ka ƙi komawa. Akwai hanyoyin da yawa da ake bi a shigo Turai cikin sauƙi ba tare da ka ci wahala ba. Wallahi idan kuna so ku gaya min, ni kuma zan gaya muku. Allah ya sa mu dace.